المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 1 ko 2 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu a jerin watanni na kalandar Musulunci, a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 7 a shekara ta 2000 miladiya, dan ci gaba da littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 12. Za mu tashi kan babul azani wal iqama. Babul azani wal iqama, babi da yake magana dangane da al'azan wal iqama da kuma iqama. Al'azan kiran sallah kenan, al iqam kuma al iqama tayar da iqamar sallah. Abinda za mu karanta cikin wannan babi, hadisai da suke da alaka da kiran sallah da kuma iqama. Ƙarƙashin hadisan za mu fahimci menene muhimmancin kiran sallah, menene muhimmancin iqama, sannan kuma menene hukuncin su, wajibci ko mustahabbanci. Hadisan ne za su ba da hasken haka. Lafazin al'azan asali a larabce na nufin shela ko sanarwa. Wa azanun min Allah wa rasulihi ila nas, shela ko sanarwa daga Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga dukkan mutane, wato farko farkon bara'a ke. Amma lafazin al'azan a harshen shari'ar Musulunci na nufin yin amfani da waɗansu kalmomi sanannu don sanar da mutane shigowar lokacin ɗaya daga cikin salloli biyar na yini. Yin amfani da waɗansu lafuzza, kalmomi sanannu a shari'ance don shelanta wa mutane cewa lokacin sallah yayi. Hadisi na farko cikin wannan babi, hadisin Anas dan Malik. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala: umira Bilal an yashfa al-adhan wa yutir al-iqama. Umira Bilal an yashfa al-adhan wa yutir al-iqama. Wannan hadisi an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi. Anas ya ce umira Bilalun, an yi umarni ga Bilal. Bilal ibn Rabah, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. An yi umarni ga Bilal an yashfa al-azan, ya riɓanya lafazan kiran sallah, kowane lafazi ya faɗe shi sau biyu, shine ash-shafa'u. Wa yutir al-iqama, amma ya kaɗaita lafazan iqama, kowane lafazi ya faɗe shi sau ɗaya. An yi umarni ga Bilalu ya riɓanya kiran sallah, abin nufi kowace jumla daga cikin jumlolin kiran sallah ya maimaita ta sau biyu, amma iqama kuwa kowace jumla, kowane sentence da ke cikin jumloli na kiran sallah ya faɗe ta sau ɗaya. Shine an yashfa al-adhan wa yutir al-iqama. Lafazin umira mabniyun lil majhul, an yi umarni. Wa kake tsammanin zai umarni? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk lokacin da aka ce an umarci mutane, ya zanto a lokacin annabi ne, ko sahabi ya ce an umarce mu, ya zanto a lokacin annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna yin kaza, ya zanto a lokacin annabi ne, to wannan duk ana ɗaukar shi a matsayin hadisi marfu'i, daidai ne da a ce annabi ya yi umarni ko da ba faɗi sunan annabin ba. To abin da ake nufi da an yi al-azan wa yutir al-iqama, wato ya rubanya lafuzzan da ke cikin kiran sallah, abin da ake nufi mafiya rinjayen lafuzzan da ke cikin kiran sallah. Da aka ce kuma ya kaɗaita lafuzzan da ke cikin iqama, abin da ake nufi mafiya rinjayen lafuzzan da ke cikin iqama. Domin idan ka dubi cikin kiran sallah din, za ka samu takbira ta farko ana yin ta ne sau huɗu, ba sau biyu kenan ake ta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ta zama sau nawa kenan? Sau huɗu kenan, ba su abin Allahu akbar sau huɗu kenan. Lafazin ƙarshe kuma ana yin su sau ɗaya ne, la ilaha illallah, ba a maimaita shi.
A ce kenan da aka ce ayi shafa'in kiran sallah, abinda ake nufi mafiya yawan jumlolin da ke cikin kiran sallah za a maimaita su sau nawa? Sau biyu. Amma akwai jumla ta farko ita ce huɗu ake yin ta, akwai jumla ta ƙarshe ita ce ɗaya ake yin ta. Kun fahimci wannan da kyau? Dan kar a ce al'azan ka ɗauka al'azan min awwalihi ila akhirih, bal aghlabu alfaz al'azan la budda min shaf'iha, la budda an yu'ta biha mashfu'atan, ma'ana za a zo da su a shafa'i. Haka kuma da aka ce wutri, shi ma za a yi masa wato iqama, za a yi wutrin lafazzanta, ita ma abin da ake nufi mafi rinjayen lafazinta, don in ba haka ba akwai kalmomin da ke ciki waɗanda ake yin su biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, ba su biyu kenan. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah, ita ma suna to biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, to nawa kenan? To biyu. La ilaha illallah to ɗaya. Shi ita ma iqama din abin da ake nufi mafiya yawan lafazin da ke ciki ne ake musu wuturi, amma in ba haka ba akwai lafazin da sunan ake su to biyu. Haka ita ma kiran sallah mafiya yawan lafazin da ke ciki kiran sallah ana yin sa ne sau biyu, amma in ba haka ba akwai lafazin da ake yin su sau huɗu, shine takbira, akwai wanda ake yin su sau ɗaya, shine hailala ta ƙarshe. Tare da fatan kun fahimta. Hadisi na gaba cikin wannan babi, an Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i قال: أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو في قبة له حمراء من أدم. قال: فخرج بلال بوضوء فمن ناضح ونائل، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بياض ساقيه. قال: فتوضأ وأذن بلال. قال: فجعلت أتتبع فاه ها هنا ها هنا، يقول يمينا وشمالا: حي على الصلاة، حي على الفلاح. ثم ركزت له عنزة فتقدم وصلى الظهر ركعتين، ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع إلى المدينة. Hadisi na biyu kenan cikin wannan babu. Wani hadisi an karɓo daga Abi Juhaifa, shine Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i. Lafazin As-Suwa'i dangantaka ce zuwa ga Suwa'a ibn Amir ibn Sa'sa'a, kamar yana dangantuwa cewa cikin kakanninsa akwai mai wannan sunan. An karɓo daga Abi Juhaifa, sunansa shine Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i. Qala: ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce na zo wajen annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa huwa fi qubbatin lahu hamra, annabi yana cikin wata kubba da aka yi masa, bukka da aka yi masa, hamra, ja. Idan an ce kubba, ita ce rumfa da aka yi wadda aka kafa ko katakwaye, amma abin da aka rufe rumfar da shi ba kwano ba ne, ba kara ba ne, a'a, yaji ne, tsumma ne ko wani bargo. To yi shi ake kira mai kubba. Amma lafazin kubba na ɗaukar ma'ana sama da haka, sai dai a cikin wannan abin da za mu fahimta, wannan dalle kubba ce, rumfa ce wadda aka yi ta ta wani zane ko wani tsumma ko ka ce wani bargo ko wani mayafi. Ala qubba wa huwa fi qubbatin lahu, annabi na cikin wata rumfa tasa, hamra'a, wadda take ja, min adamin, an yi ta da fata, min adamin, an yi ta da fata. Kun gane wannan da kyau? Kala, ya ce fa kharaja Bilal bi wudu, sai Bilal ya fito da ruwan alwala da manzon Allah ya yi amfani da alwudu da yawa wawan fataha, ruwan alwala. Amma idan ka ce alwudu, ita alwalar kanta. Kamar da idan ka ce alfutur, karin kumallo, alfatur, abin da ake karin kumallo da shi. As-suhur, shi kansa sahur din. As-sahur bi fathi sin ala wazni fa'ul, abin da ake yin sahur din da shi. Ina fatan kun fahimta.
At-tuhur sarki karan kansa, at-tahur bi fathi ta ma yutatahharu bihi, abin da ake sarki din da shi. Yace sai Bilal ya fito bi wudu'in, da ruwan alwala, ruwan alwala da annabi ya yi amfani da shi. Sai sahabbai suka zo suka yi cin turundo. Fa min nabihin, akwai wanda yake shafar ruwan da hannu ya dan ɗebi wanda zai yayyafa a jikinsa. Wa min na'ilin, akwai wanda yake kwalfa ya karɓa ya ji shi ma ya alwala da shi ko ya wanke jikinsa ko ya shafa a kansa. Suna yin tabarruki da ruwan da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi alwala da shi. Idan annabi ya yi alwala, ruwan da ya alwala da shi a waɗansu lokuta ba a zubar da shi ƙasa, ana tarawa ne a cikin wata ƙwarya ko wani koko ko roba. Annabi na alwala ana zuba masa, ana tara ruwan. Da an gama sai sahabbai su rinka wawasan wannan ruwan. Kowa na ƙoƙarin wanda zai sha ya sha, wanda zai zuba jikinsa ya zuba, wanda zai shafa a kansa ya shafa, wanda baya da lafiya zai yayyafa a jikinsa ya yayyafa, saboda albarkar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jikinsa ya sha bamban da na sauran gama garin mutane. An gane ko? Sai suke tabarruki da ruwan da annabi ya alwala da shi. Shine fa min nadihin, annabi shine yayyafa abu, na'ilin wanda ya karɓa, wato kowa dai na miƙa hannu ya kwashi daidai da banka, wani ɗan kaɗan wanda zai yayyafa a jiki, wani kuma zai kwalfa wanda kila har zai iya sha. Shine fa min na'idin wa nadihin wa na'ilin. Fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya fito, wa alaihi hullatun hamra. A lokacin annabi ya sanya wata riga hamra ja. Annabi ya sanya wata riga ja. Ya ko tabbata cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wa sallam naha al-lubsi al-ahmar al-khalis, ya hana mutum ya sanya riga ko tufafi wanda yake jajawur, ja tsantsa wanda ba ratsin wani launi tare da shi. Annabi ya hana mutum ya sanya irin wannan tufafi, kar ya zama jagau, annabi ya hana. Kun gane da kyau? To amma ga wannan hadisi ya ce ga annabi ya fito wa alaihi hullatun hamra, ya fito da jan tufafi a jikinsa. Wato kenan kamar waccan magana ta ce ta hannun sanya jan tufafi ta ci karo da aikinsa a nan, gashi ya sanya jan tufafi. Shine Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad yake cewa dole wannan hadisin da aka ce annabi ya sanya jan tufafi ka ɗauke shi akan tufafin fa ba ja ba ne gaba ɗaya, a'a tufafi ne wani launi mai ratsin ja a cikinsa. Yace dan kare ci karo da hadisin hannun sa cewa ya hana jan tufafi. Yace ba zai yi ba annabi ya sanya jan tufafi gau, sai dai kila ko wani launi a jiki kamar yellow, kamar green, wato blue ko kuma kore ko menene, amma ga ratsin ja a ciki, jan ya fi yawa amma akwai wani launi a ciki. Shi mai ba da hadisin sai ya ba da labarin launin da ya fi yawa, amma baya nufin duka tufafin hadisi. Ina fatan kun fahimci saƙon zuci. Wa alaihi hullatun hamra ka'anni anzuru ila bayadi saqai. Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i ya ce ka'anni, yanzu da nake faɗa muku labarin nan, kamar ni anzuru ila bayadi saqai, ga shi kamar ina hango kyallin kaurinsa guda biyu, saboda yadda ya riƙe hadisin, yadda ya riƙe abin da ya faru, yadda ya riƙe kaza. Ma'ana wannan ya nuna annabi ya sanya tufafi, amma tufafin bai je idan sawo ba, ya tsaya daidai rabin kauri. Gashi ka anni anzuru ila bayad saqai, tufafin Ahlus sunna wal jama'a ke, ko ba haka ba? Ka anni anzuru ila bayad saqai, kamar gani ina hango kyallin kaurinsa sallallahu alaihi wa sallam. Kala ya ce fatawadda Bilal, Bilal shi ma sai je alwala wa azana, fatawadda wa azana Bilal, Bilal ya je alwala ya kiran sallah. Kala sai ya ce faja'altu atatabba'u fahu. Abdullahi bin Juhaifa aw Wahab kenan, ya Abi Juhaifa kenan, Wahab ibn Abdullahi Suwa'i ya ce faja'altu, sai kawai na zama atatabba'u fahu, ina bibitar bakin Bilal lokacin da yake furta kalmomin kiran sallah, ha huna ha huna, nan da nan. Menene ha huna ha huna? Shine ya fassara shi yaminan wa shimalan. Me yake faɗa idan yayi hakan? Hayya ala salah, hayya ala falah. Ma'ana hayya ala salah zai kalli dama, hayya ala salah ya kalli hagu, hayya ala falah ya kalli dama, hayya ala falah ya kalli hagu.
Lafazan hayya ala sala ba to bi ake ba, ɗaya dama ɗaya hagu. Lafazan hayya ala fala ba to bi ake ba, ɗaya dama ɗaya hagu. Waɗansu malaman suka ce hayya ala sala, hayya ala sala duka dama, hayya ala fala, hayya ala fala duka hagu, duk wanda kai yayi. Amma da za ka raba shi yafi, tun da ke na kake bayarwa cewa ku zo zuwa ga sallah, na daman ka ce musu ku zo sallah, na hagu ma ka ce musu ku zo sallah, na dama ka ce musu ku zo ga babban rabo, na hagu ma ka ce musu ku zo ga babban rabo. Amma inda za ka hayya alal sala guda biyu a dama, hayya alal fala guda biyu a hagu, waɗannan ka ce ku zo sallah, ku zo sallah, waɗannan ka ce ku zo babban rabo, ku zo babban rabo. Abinda ka ba wannan baka bai wannan ba, abinda ka bai wannan baka bai wannan. Ina fatan kun fahimta. A ce me ya kamata kenan kai? Hayya alal sala, hayya alal sala, hayya alal fala, hayya alal fala, ha huna ha huna, yaminan wa shimalan. Thumma rukizat lahu anazatu, sannan sai aka sanya wa annabi anaza, maki. Idan an ce anaza, maki ko sanda, galibi sukan yi amfani da shi da maki, irin mashin da rabin sa itace ne ake sa ƙarfe a sama, yana da kota haka. Fa rukizat lahu anaza, sai aka san kafa ma annabi wata sanda a gabansa. Fa taqaddama, sai ya wuce gaba, wa salla dhuhra rak'atayn, ya sallaci az-zuhr raka'a biyu, thumma lam yazal yusalli rak'atayn hatta raja'a ila al-madina. Sannan a haka bai gushe bai yana sallah raka'a biyu har ya zuwa lokacin da ya zo Madina. Me wannan hadisi ke nunawa? Bangare na hukunce hukuncen fikihu. Kaɗan daga ciki abin da yake da alaka da babin mu shine kiran sallah. Gashi a halin tafiya ne, amma sai da Bilal ya ne yayi kiran sallah. A halin tafiya ma a ce ana kiran sallah. Baya da haka kuma hadisin ya kara mana fa'ida ta biyu. A can gurin lafazan kiran sallah za a yi shafa'in su, lafazan iqama a yi wutirin su kamar yadda bayani ya gabata. A nan kuma sai ya nuna mana wannan lafazza hayya ala sala da hayya ala fala, an so mai kiran sallah lokacin da zai amfani da su kar kawai ya kalli gaban sa haka, a'a, yayi haka dama, yayi hagu. An fahimta ku? Saboda kiran sallah menene? Kela ce, ba da sanarwa yake yi. Kaga mutane su zo da dama, su zo da hagu, waɗanda suke nan gaban sa kuma to sun ji karan sautin ya tafi zuwa nesa, waɗanda ke hagu da dama kuma suna buƙatar haka dan dai kiran ya gabe ko ina alal akalli. Ina fatan kun fahimta. To sannan kuma wannan na nuna mana muhimmancin yin sutura. Ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wuce ya sallah ba har sai da aka same sanda a gabansa, sannan ya wuce, sahabbai suka yi sahu a baya. Sannan kuma na nuna mana cewa ashe a halin tafiya dukkan sallah mai raka'a hurhudu ana yin ta ne raka'a tayin raka'a tayin. Kun da mutum ya tafiya har ya dawo, shin zai kwana 2 ne, zai kwana 3 ne, zai yi 10 ne, zai wata 1 ne, ya zo daura, in dai zai yi sallah shi kadai ko shi da yan daura yan uwansa za su yi kasaru. In sun ga mazaunan gida su cika sallah, in za su yi su kadai su yi kasaru. Da nan gurin ya ce annabi ya yi yin sallah raka'a biyu biyu hatta raja ila Madina. Kwana nawa ya wajen? Ba ruwanka da kasan ko kwana nawa ne. In kwana 1 ne ma hatta raja ila Madina, in kwana 100 ne ma hatta raja ila Madina. Ba dai matafi ba ne ba, hatta raja ila Madina. Wace in kai kwana huɗu za ka cika, wa ya faɗa maka? Hatta raja ila Madina. Duk wanda ya tafi kaza sai ka ce hatta raja. To shi ne hukuncin kiran sallah. Malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin kiran sallah bisa zance biyu. Waɗansu suna ɗaukan shi a matsayin fardun alal kifaya, waɗansu suna ɗaukan shi a matsayin sunna. Abinda suke nufi suna nufin mustahabi. Zance mafi inganci, shi kiran sallah fardun ne alal kifaya. An gane ko? Wato fardu kifaya ne. Abin nufi da fardu kifaya, idza qama bihi al-ba'd saqata an al-baqina. Idan waɗansu suka yi sun ɗauke waɗansu, ba kowa ba sai yayi da kansa. In mutum ɗaya ya kiran sallah a masallaci ya ɗauke wa dukkan mutanen. In mutum ɗaya ya kiran sallah a garin da masallacin su ɗaya ya ɗauke wa dukkan mutanen garin. Fardun alal kifaya kenan. Inda za a ƙi yin kiran sallar a yi sallar haka an yi sabo. Har annabi ya mayar da kiran sallah ya zanto alama ta karya yaƙi mutane. Duk garin da ya je zai kai hari sai ya bincika ya ce a saurara a ji. In an ji kiran sallah lokacin sallah to musulmai ne, in aka ji shiru to a far musu da yaƙi, ba musulmai ba ne. A cikin kiran sallah yana da girma.
Abu ne da yake bayyana shi'ar ne na musulunci, alama ce ta cewa musulunci na motsi, yana da rai a gari, a rinka jin kiran sallah. Kuma lallai idan an zo kiran sallah a yi amfani da lafuzan da annabi ya koyar, su ne lafuzan da ke cikin hadisin Bilalu ko Abi Mahzura ko wani ko wani, waɗanda suke hadisai ne ingantattu, ga sunan kiran sallah. Kuma yadda za a yi duk gaba ɗaya ayyukan musulunci waɗanda suke alƙauliya ana yin su ne a larabci. Ka karatun Fatiha kaulun ne, karatun sura kaulun ne, tasbihi duk zance ne wannan, ko ba haka ba? To duk ayyuka na musulunci da suka shafi zance ana yin su ne a larabci. Abin nufi, kada ku hausantar da kiran sallan ku. Allahu akbar, Allahu akbar, kaga bar wato yana sabo ne mai girma da za a fassara mutum, domin akbar da yin alif tsakanin ba da ra babbar ganga kenan, ganga fa kenan, ma'ana Allah shine ganga. Kaga mutum yayi sabo bai sani bai fada cikin rinda mutum bai sani ba. Dole mutum yayi amfani da lafazin larabci. Allahu akbar, Allahu akbar, akbar, kare ce akbar, kare ce akbar. A'a, ya amfani da lafazin larabci. Ba wai lalle ne sai murya ka ta zama ta Laraba ba, amma ka yi ƙoƙarin kamanta wajen Masar tsoro. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Ba sai ka kure kanka ba wajen waɗansu dogayen maddi na ba gaira ba dalili iri yadda Abdul Basir yake. Ba wanda ya kallafa ma annan, Allah bai wajabta maka ba, manzo Allah bai wajabta maka ba, ka ce haka ake a Madina, haka ake a Makka. Kai dai yi ƙoƙari ka kwatanta lafazan su fita daidai, li'irabi ya zama daidai. Ashhadu an la ilaha illa Allah, la kai tafsirul lam lafzul jalala lil ishar bil jalalati wal azamati wal kibriya illa Allah. Lalle ko wannan hayya ala salah, ha dole kai hayya ala salah, hayya ala falah, dole ka fitar da wannan lafazin daidai. Amma hayya ala falah, hayya ala salah, ka riƙa mutum kamar an shake shaka, me za su ji bauta ba? Kaga wannan kowa yaran sa yake. Da haka idan ka je garin Hausa sai a hausantar da kiran sallah, idan ka je garin Kanuri sai a kanurantar da kiran sallah, idan ka je garin Fulani ma haka sai a fulatantar da kiran sallah. Duk bacci ma wanda ke larabci illa man sha rabbuka, sai ka karɓo kalilun ma. Wannan kuma shine taku da addini da al'ada. Shi a dole kai da sifar ta addini, kaga ta zama man da al'ada kenan. Lafazin garin ka kuma al'adan ka, ɗabi'an ka da Allah halicce ka kai kenan. Yanzu ka yi addini sai ka fita daga wannan ɗabi'ar zuwa ga abin da shari'a take buƙata, ko ba haka ba? Saboda haka lallai ne mu yi ƙoƙarin koyon lafazin kiran sallah da lokacin sallah da kuma amfani da lafazin da shari'a ta. Hadisi na gaba, عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن بلالا يؤذن بليل فكلوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. إن بلالا يؤذن بليل فكلوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. Manzon Allah an karɓi hadisi daga Abdullahi dan Umar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce inna bilalan yu'adhdhinu bilayl. Bilal yana kiran sallah ne cikin dare, wato sallar asubahi yana kiranta cikin dare. Abinda annabi yake ke nufi cikin dare, kafin ketowar alfajir Bilal yake kiran sallah. Da haka idan Bilal ya kiran sallah ko cikin azumi ne, kada kiran sallah sai hana ku cin abinci, kada kiran sallah sai hana ku ne shan abin sha. Kuna nan akan halaccin ci da sha da kusantar matanku, kiran sallan Bilal ba zai hana ku komai ba. Da haka fa kulu, ku ci abincin ku, kar ku ce ba za mu ci ba, hatta yu'azzina ibn Ummi Maktum, har sai lokacin da Ibn Ummi Maktum ya kira sallah. Dan shi Ibn Ummi Maktum makahu ne, baya kiran sallah har sai an ce da shi asbata asbata, alfijir ya kito fa, alfijir ya kito, sai alfijir ya kito, a ce eh tunda makahu ne, sai je kiran sallah. Wannan hadisin me yake nuna mana? Wato ya halatta a masallaci a samu ladan sama da ɗaya. Dan gashi masallacin Annabi da masallaci ɗaya ne, amma an samu masu kiran sallah guda nawa?
Sun ma fi biyu, sun kai uku. Ga Bilal, ga Abdullahi ibn Umm Maktum, ga Abu Mahzura, dukkan su masu kiran sallah ne. Wannan yayi kiran sallah, wannan yayi kiran sallah, wannan yayi na wani lokaci, wannan yayi na wani lokaci. An fahimta ko? Karkashin wannan waɗansu malamai suke cewa misali ita sallah ta asubahi dama ita ce ake kiran sallah sama da ɗaya, ana mata kiran sallah nawa? Biyu. Za a kiran sallah farko a yi na biyu. Amma azhar, la'asar, magariba, isha duk kiran sallah ɗaya ɗaya ke yi. Amma duk da haka waɗansu malamai suna ganin idan mai kiran sallar ba ɗaya ba ne ba, idan aka yi biyu babu laifi. Wanda ya na yanzu ba shi na wanda ya naɗa zuba shi na yanzu ba. Misali lokacin azhar din ya shigo, sai ɗaya je kiran sallah bayan minti 5, sai ɗaya je sake bayan minti 5, sai ɗaya ya sake, daga nan sai aka yi ikama. In dai ba mutum ɗaya ba ne babu laifi, amma mutum ɗaya ya maimaita ya maimaita ya zama ba da asali kenan cikin addini. Kun fahimta da kyau? Haka waɗansu malamai suka ce, haka waɗansu suka ce. Amma dai abin da ya bayyana ga sunna a sarari kalar cikin hadisi shine cewa kiran sallan asubahi ne kawai ake sama da guda ɗaya, za a yi guda biyu. Amma azhar, la'asar, magariba, isha duk kiran sallah ɗaya ɗaya ake musu. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai wannan hadisi na nuna mana halaccin cewa a masallaci a iya lada ne sama da ɗaya, wannan yayi wani lokaci kuma wannan yayi. Hadisi na gaba, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول. إذا سمعتم المؤذن، ما زال إذا كنت من كيران صلى، فقولوا مثل ما يقول. كفدي فتن كتن أبن دي كفدا. Mai kiran sallah zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, kuma sai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kuma za ku ce ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar rasulullah, kuma za ku faɗa. Duk abin da yake faɗa kuma za ku faɗa. Idza sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu. Idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da yake faɗa. Malam ya take hadisin a nan, amma hadisin ya ci gaba da cewa illal hay'alataini, sai dai wajen hayya ala sala da hayya ala fala, a nan gurin abin da za ku ce la haula wala quwwata illa billah. Idan an je ƙarshe ce la ilaha illallah, kuma sai ku maimaita la ilaha illallah. Sai manzo Allah ce to bayan kun yi wannan sannan sai ku yi mun salati. Salatin da za ka yi amfani da shi a nan shine salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Wannan salatul Ibrahimiyya shi za ka yi amfani da shi. Bayan ka ƙare salatul Ibrahimiyya sai kuma ka roƙawa annabi wasila. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Ka roƙa masa wasila, dan manzon Allah yake cewa dukkan wanda ya wannan halat lahu shafa'ati yawmal qiyamah, cetona ya tabbata gare shi ranar tashin kiyama. Bayan ka gama wannan kuma sai ka ce raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wa nabiyya. Bayan ka gama wannan kuma sai ka ɗaga hannu ka roƙi Allah bukatunka na duniyarka da lahiranka, tunda manzon Allah ya ce addu'ar da aka yi bayan kiran sallah kafin ikama, wannan tsakanin addu'ar da aka yi ba a mayar da ita, ana karɓar ta ne kai su. Shine Ibn Qayyim ke faɗa cikin littafin Al-Wabil Sayyib min al-Kalim Tayyib cewa ayyukan da sunna ta koya wa Ahlus sunna guda biyar ne game da kiran sallah. Aiki na farko, fa qulu misla ma yaqulu, abin da mai kiran sallah ke faɗa kai ma za ka faɗa. Aiki na biyu, idan an kammala sai ka wa annabi salati. Aiki na uku, sai ka roƙa masa wasila. Aiki na huɗu, sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan zuwa ƙarshe. Aiki na biyar, sai ka yi addu'a. Duk wani Ahlus sunna haka ake son yi. Ayyuka nawa? Biyar. Lokacin kiran sallah azhar ne, la'asar ne, magariba ne, isha'i ne, haka aka sunnanta ma Ahlus sunna, haka aka sunnanta ma duk wani masoyin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Yanzu a nan gurin sai ka ga mutane lokacin da ake kiran sallah kaɗan ne suke maimaitawa, Wanda suke maimaita kuma sai su rinka yin abin yadda suka ga dama. Yace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da an dai la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa muhammadar rasulullah, wane ne wane ne. Manzo Allah kuma ya ce faqulu misla ma yaqulu, faqulu misla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da ya faɗa. Shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma sai ka ce me? Ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma sai ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk irin abin da ya faɗa wajen hayya ala salat da hayya ala falah ne kawai zaka ce la hawla wala quwwata illa billah. In ya je ƙarshe ce la ilaha illallah, kai ma abin da zaka yi mai ta la ilaha illallah. Sannan abu na biyu da zai biyo baya sai ne sai salati kai tsaye. Amma waɗansu ana kaiwa ƙarshe Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati. Sunna shine salati. Annabi ce summa sallu alayya fa innahu man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Sai ce summa sallu li wasila, ku roƙa mun wasila, fa innaha manzilatun fil janna la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Wasila ɗin nan wani matsayi ne cikin aljanna da aka yi shi dan mutum ɗaya. Annabi sai ina fatan in zama ni ne wannan mutum ɗaya. To kaga sai kayi salati sannan za ka roki wasila. Amma sai mutum bai salati ba sai ya zo wasila, kuma idan ya wasila shi kenan ya tsaya nan ya kare kenan. Shi ko salati ake fara yi sannan wasila, sannan daga wasila sai raditu billahi rabba, daga nan gurin kuma sai addu'a. Wajen as-salatu khairu minan nawm zaka tafi akan zahirin faqulu misla ma yaqulu, dan babu wani hadisi da ya inganta cewa ga abin da ake faɗa. Abin da duk malamai suke kawowa hayya ala sar al'amar wace ce wace ce wace ce wace ce, waɗansu zikirori daban-daban ba su tabbata a wannan wajen as-salatu khairu minan nawm din ba. Zaka maimaita, zaka tafi akan umumin faqulu misla ma yaqulu. Ba dai ka ji kiran sallah ba, annabi ya ce za ka yi kullu in dai kun ji kiran sallah. Ya ce banda rediyo. Al-aslu fil ammi an yabqa ala umumihi hatta yarida dalilu tafsir. Kiran sallah a rediyo sunan su kiran sallah, a wajen rediyo ma sunan su kiran sallah. Amma bin jami'a a rediyo shine ba za ka yi ba, ko ba haka ba? Bin jami'a a rediyo ba za ka yi ba. Domin yanzu misali kiran sallah idan ka ji ta hanyar loudspeaker ba kana amsawa ba, to amma za ka bi jami'i ta hanyar loudspeaker ko sai ka zama masallaci? Dole sai ka zama masallaci. Duk wanda ya bi sallah kiran farko ko sai ya san ba ya da sallah. Duk wanda ya bi sallah daga gida ana sallah masallaci yana bi ta hanyar loudspeaker shi ma ba ya da sallah, domin ma'anar jam'i bai tabbata gare shi ba. Ala kulli halin wannan su ne hadisan da malam ya takaita dangane da hadisan da suke da alaka da kiran sallah. Kiran sallah shi'ari ne na musulunci, alama ce ta cewa addini na motsi a gari, a rinka kiran sallah a lokacin kiran sallah, kuma lallai a sami abin nan. Kuma kiran sallah na da falala, har ma waɗansu malamai suna cewa wai da mai kiran sallah da liman waye fi falala? Waye fi falala? Mai kiran sallah yana da hadisin sa karara, manzon Allah ce al-mu'azzinun atwalun nasi a'naqan yawm al-qiyamah. Sun fi kowa dogon wuya ranar tashin kiyama masu kiran sallah. Alama ce ta ado wannan dogon wuya, alama ce ta ado, sun fi kowa, amma ba faɗi wani falalan liman ba. Na Malam Musa ne.
Za ku nemi limamai ke.
A za ka nemi limamai, za kuma kiran sallah. Mu dai mun bincika mun rasa hadisin da aka ce ga falalan liman. Ko ba haka ba. To sai liman zai samu wata falalar ta wani gefen daban. Tunda a ce li ya umman nas aqra'uhum li kitabillah, to lalle kafin ya zo wannan matsayin yana da falala. Bai zama liman ba sai da ya sami falala. Kuma inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ba shi ne ya kusa zan falala ba. An dai san yaki ƙarfi ruku'i sai yayi, ƙarfi sujada sai yayi, ƙarfi kaza sai yayi. Amma dai hadisin kan su masu kiran sallah kan yana nan. To waɗannan lafuzza cewa kuma mai ta abin da mai kiran sallah ke faɗa, a ikama fa yaya za a yi? A ikama ba ce komai ba. Da yawa daga cikin malamai sukan ce ai ita kanta kiran sallah, ita kanta ikama ana kiranta da suna azan. A larabci da kuma shari'ance ana kiranta da suna azan. Tunda annabi ya ce addu'a bainal azanaini La yurad. Kiran sallah tsakanin azan guda biyu yana nufin tsakanin kiran sallah da mai iqama, duk sai sa musu suna al-azanaini. To duba da wannan sai suka ce kenan shi ma ita iqama ita ma yasbiqu alaiha annaha azan, fa taqulu mithlu ma yaqulu al-muqim, fa idza qulta mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin kadhalika taqulu mithla ma yaqulu al-muqim. Umumin hadisin za a aiki da shi a nan gurin. Kun fahimta da kyau? To a nan wurin wajen kada ka mata salatu, kada ka mata salatu, nan ma haka za ka ce kada ka mata salatu, kada ka mata salatu. Akwai hadisin da ke cewa idan an ce kada ka mata salatu, kada ka mata salatu, za ka ce aqama Allahu wa adama. Hadisi ne da'ifi, bai da asali. Abu na gaba, babu istiqbalul qibla, babin da yake magana dangane da fuskantar alqibla lokacin da mutum zai sallah. Babi da yake magana dangane da fuskantar alqibla lokacin da mutum zai yi sallah. Ina ne alƙiblar musulmai? Shine ɗakin Ka'aba. Kowa nan ke fuskanta, da wanda suke yamma da Ka'aba za su kalli gabas, wanda suke gabas da ita za su kalli yamma, arewa da ita za su kalli kudu, kudu da ita za su kalli arewa. Kowa zai fuskanci alƙibla ne. Abin da ke nuna musulunci addini ne na haɗin kai. Ga mutane na zaune a ɓangaren duniya daban-daban, amma an mayar musu alƙibla ta zaune alƙibla guda ɗaya. Da ba haɗin kai cikin musulunci, da kowane gari sai a ce alƙiblar ku daban, amma sai aka mayar da kowa alƙiblar sai ita ce Ka'aba. An gane ko? A daidai wurin ɗakin da shine awwal baitin wudi'a lin-nas, ɗakin da Allah ya sanya shi masabatan lin-nas wa amna, ya zanto makomar mutane, ba wanda zai je wurin to ɗaya face sai ya ji zuciyarsa na begen komawa karo na biyu da karo na uku da na huɗu da na biyar. Alhaji zai je ya sha wahala, kamar idan ya zo gida ba zai buƙaci koma ba, amma da ya zo ya manta, fata ke shekara mai zuwa Allah ne mai sa masa kuma. Wuri ne mai albarka, wuri ne mai daraja. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqihu min azabin alim. Wuri ne na rahama, wuri ne na jinka, wuri ne da ake so ka amintar da duk wanda ya ja wajen. Kar ka razanar da shi ta hanyar zubar da jininsa, kar ka ɗauki dukiyarsa. Wuri ne da in ka yi nufin aikata barna ko baka aikata ba, sai an maka azaba. Nufin kawai